أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah wannan sirrin da za mu magana yau shine akan karya ko wani irin asiri aka yi wa mutum. Dalilin kawo wannan sirri shine mutane da yawa suna yawan yin magana akan a taimaka musu da wani sirri wanda zai karya dukkan asirin da aka musu a jiki. So shawara da ta farko shine kafin mutum ya yi wannan sirrin, to ya kasance ya tabbatar cewa an yi masa asirin, kuma ga matakan da aka bi masa asirin, sannan ya aikata wannan sirrin. Saboda wasu na iya ganin wasu abubuwa su lalace ko wani abu nashi ba tafiya da ya kamata, sai zargin asiri ya kamata. So ka sa maka bincike, maka istihara, ka gane cewa wanne abu ne kawai na asirin da sauransu, sannan sai ka wannan sirrin. Matuƙar ka wannan sirrin, to insha Allah ya ga biyan buƙata cikin ikon Allah subhanahu wataala. Da farko abin da ake yi shine za a samu allo tawada, za a rubuta suratul Yasin kafa ɗaya, a tsaye za a tsaya a rubuta ta. Sannan za a rubuta wallahu ya asmuka minan nas kafa 313. Sannan za a rubuta hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa 313. Dukansu su ma tsaye za a rubuta. Bayan gama rubuta, sai a samo ma'ana ƙayar aduwa guda 125, sai ƙananun duwatsu guda 125. Duka waɗannan abubuwa sai a zuba su a cikin ƙwarya. Za a samu ƙwarya sabuwa a zuba su a ciki. Da aka zuba su, sai a wanke wannan rubutu da ruwan ƙanzo, ma'ana ruwan da yake na ƙanzon tukunya ne za a wanke da shi. An wanke, aka zuba wannan, ma'ana wannan duwatsu a cikin ƙwarya, to insha Allah daga nan mutum zai bar su jiƙa su kwana, ma'ana su kwana ɗaya suke tukuna su jiƙa. In sun jiƙa, sai ya kasance mutum zai ringa shan su yana yin wanka. Zai fara sha yana yin wanka tsawon sati ɗaya. In yayi wannan, to insha Allah shikenan. To matuƙar mutum yayi wannan, duk asirin da aka yi masa, to wannan abubuwa zai sa duka zai tarwatse, zai lalace. Kuma insha Allah dukkan wanda masa wannan asirin, sai abin ya koma kansa, kuma al'amuransa za su kuma su lalace cikin ikon Allah subhanahu wataala. Wannan sirri yana da tasiri sosai, a yi ƙoƙarin a jarraba shi. Allah ya ba da nasara, amin summa amin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.